Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu duba ne bisa ga dalilin da ya sa muke ɗaukan isotope guda na element ya zama wakili na wannan sinadarin element ɗin a duk lokacin da za a yi wani haɗaka. Mun gane ko? Wato chemical reaction kenan. Me ya sa? To dalilin shi ne abin da muke kira relative abundance. Wato yanayin yawan shi, yawa muna duba wanne ya fi yawa cikin isotope ɗin nan a wannan duniya tamu. Mun gane ko? Yawwa. To a ma'auni da ake aunawa na adadin yawa cikin 100, sai ka ga cewa kamar yanzu ga mu nan da carbon guda uku, muna da carbon 12, muna da 13, muna da 14. To amma kuma sai ya zamana cewa carbon 12 kawai yana da 98.892%. Kashi kusan 98 cikin 100 yana carbon 12 ne. Duk wani carbon da za ka gani, kashi 98 cikin 100 na carbon da ke duniyan nan carbon 12 ne. Sannan kuma kashi 1.1 cikin 100 shi ne carbon 13, sannan kuma ɗan kaɗan shi ne aka sa trace, domin ma figure ɗin ya yi ƙaranta da yawa, shi ne ake samun carbon 14. To shi ya sa kuka ga ko da yaushe carbon 12 shi ne ake amfani da shi. Mun gane ko? In muka dawo kuma wurin hydrogen, hydrogen mai 1 yana da 99.98%. Mun gani ko? Yawwa, cikin 100 kana 99, me ya rage? Sannan hydrogen mai 2 yana da 0.0. Kun ga 0.0 kusan kaɗan ya rage da babu ko? Yawwa, sannan shi carbon 3 kuma, hydrogen 3 yana da trace ne, ɗan kaɗan ne. Mun gane ko? To shi yasa shi ma hydrogen ko da yaushe sai ka ga an yi amfani da hydrogen mai 1. Mun fahimta ko? To waɗannan su ne dalili abin da ake kira relative abundance. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.